Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Zulum da wasu gwamnonin jihohin Arewa maso gabas sun jero wa Buhari bukatunsu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. A ƙarshen makon nan ne duk gwamnonin jihohin Arewa maso gabashin Najeriya suka yi taro a Gombe. Ƙungiyar ta NEGF ta koka akan yadda yankin Arewa maso gabashin Najeriya ke da ƙarancin samun wutar lantarki. Wannan ya sa gwamnonin suka yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta aikin wutar Mambila. Ƙungiyar ta NEGF ta gwamnoni Arewa maso gabashin Najeriya sun yi zama na musamman kamar yadda suka yi bayan wani lokaci da ya ɗan wuce ba da daɗewa ba. Jaridar Daily Trust ta fitar da labari ɗazu cewa wannan ƙungiya tana neman gwamnatin tarayya da ta hanzarta wajen aikin wutar Mambila, wato hydroelectricity. Wannan yana cikin bayanin matsalar da aka ɗauka yayin da gwamnonin suka yi zamansu na bakwai a yayin taron a gidan gwamnan na jihar Gombe. Gwamnonin jihohin Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba da Yobe sun hallara a Gombe suka tattauna akan abubuwan da suka shafi yankin nasu. Mai girma gwamna Mai Mala Buni na jihar Yobe ya karanta matsalar da shi da abokan aikin nasa, wato gwamnonin sauran jihohi, suka daga ciki an yi maganar wutar lantarki da kuma wasu matsaloli muhimmai da suke so a magance musu. Jama'a, duka duka anan muka karkare wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 a kowane lokaci, wannan tasha taku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan ta lokaci tasha tamu, kada ka manta kai mana subscribing kuma ka danna alamun ƙararrawa. Huta lafiya. Jama'a, duka duka anan muka karkare wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 a kowane lokaci, wannan tasha taku ce. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan ta lokaci tasha tamu, kada ka manta kai mana subscribing kuma ka danna alamun ƙararrawa. Huta lafiya.